أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وأعظم المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Baka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Bayan sallama, wannan littafi da kuke gani a hannuna littafi ne na Al'adabul Mufrad, mawallafinsa Abu Abdullahi Muhammad bin Ismail al-Bukhari. Wannan littafi yana daga cikin shahararrun littattafai da Allah Ta'ala ya albarkace shi ya yaɗu cikin duniyar Musulunci. Malamai suna karanta shi a gurare daban-daban da yarurruka daban-daban, saboda kasancewarsa littafi ne da ya ƙunshi hadisai da manzon Allah sallallahu alaihi yayi wa'azuzzuka na musamman da jan hankali da bayani akan tafarkin tsira da wasu abubuwa da suka wanici waɗannan. Don haka yan uwa ɗaliban ilimi suka ba da shawarar ya kamata mu rinka zama domin karanta wasu daga cikin hadisan littafin nan da kaɗan-kaɗan da a hankali zuwa lokacin da Allah Ta'ala ya so ya ƙaddara. Fatan mu Allah Ta'ala ya amfanar da mu da hadisan da suke cikin littafin, ya ba mu ikon karantawa daidai da bayanin abin da hadisan suka ƙunsa daidai da kuma aiki da abin da yake shine daidai. Shi kuma mai littafi, Allah Ta'ala ya saka masa da alkhairi, haka kabarinsa, ya ba shi ladan ƙoƙarin da yi. Yan uwa, ba tare da tsawaita muƙaddima ba, kamar yadda muka sani, wannan mawallafin littafi shine Amirul Mu'minin fil Hadis, yani al-Imam al-Bukhari. Imam al-Bukhari ya rayu a ƙarshe-ƙarshen ƙarni na biyu zuwa tsakiyar ƙarni na uku, daga shekara ta 194 zuwa shekara ta 256 Allah Ta'ala ya karɓi abinsa. Allah Ta'ala ya saka masa da alkhairi. Za mu shiga cikin karatun littafin nan kai tsaye ba tare da doguwar muƙaddima ba. Zamowar Abu Abdullahi shahararren mutum ne da ba ma buƙatar tsayawa a ci lokaci wajen tarjamarsa, shahararre ne, sananne a cikin duniyar Musulunci. Don haka bayan muƙaddima, mai wannan littafi ya buɗe da faɗin Allah Maɗaukakin Sarki: "Wa wasainal insana biwalidayhi husnan." Yani قال المؤلف رحمه الله: باب قوله تعالى: ووصينا الإنسان بوالديه حسنا. Malam ya ce babi da zai ma bayani akan faɗin Allah Ta'ala: "Wa wasainal insana", mun yi wa mutum wasiya. Menene ma'anar mun yi wa mutum wasiya? Mun umarci mutum. Biwalidaihi, yani dangane da mahaifansa, bi an yuhsina ilaihim ihsanan, cewa ya kyautata musu kyautatawa. Suratul Ankabut, aya ta 8. Wannan shine babin da malam ya fara ambatawa a yayin gina littafi, ma'ana shine ya buɗe littafi da shi. Kamar dai yana nuna maka babin da za a fara wannan littafi da shi shine babin da yake magana akan wajabcin bin iyaye da kyautata musu da kuma haɗarin saba musu. Shi yasa ya buɗe da wannan aya. Bayan ya kawo wannan aya a matsayin mabuɗin babi, to kuma sai ya kawo hadisi a ƙarƙashin ta wanda yake da ma'ana irin tata, ma'ana yake bibiyar wannan aya ɗin a wajen ma'ana. قال المؤلف رحمه الله: حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة قال الوليد بن أياس كو أيزار عفوا أخبرني قال سمعت أبا عمرو الشيباني، yace naji Aba Amr ash-Shaybani ya ƙulu, yana cewa: haddasana sahibu hadhihi dar, yace me wannan gidan.
Ya ba mu labari. Wa'au ma'a biyadihi ila dare Abdullahi, sai nuni da hannunsa zuwa gidan Abdullahi. Ƙala, sai ce sa'altun nabiya, ma'ana shi Abdullahi yake ba su labari, ya ce sa'altun nabiya sallallahu alaihi wasallam, ya ce na tambayi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Wace tambaya ce ya yi wa ma'aikin Allah? Sai ce ayyul amali ahabbu ilallahi azza wa jalla, wani aiki ne ya fi soyuwa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki? Ma'ana wani aiki Allah ya fi so? Ƙala, sai ya ce idan kana so in faɗa maka aikin da Allah ta'ala ya fi so a wajen bayinsa, ƙala, sai ce as-salatu ala waqtiha, shine yin sallah akan lokacinta. Wannan shine aikin da ya fi soyuwa a gurin Allah sama da kowanne. Duk aikin da za ka aikata a wajen daraja, a wajen kima, a wajen soyuwa a wajen Allah, to sallah akan lokacinta shine aikin da Allah ya fi so. Ƙultu, ya ce sai na ce sun ma'ayyu, to daga ita kuma sai wani aiki? Kala, sai ya ce sun mabirrul walidain, sannan sai bin iyaye, kyautata wa iyaye, daɗaɗa wa iyaye zuciya, aikata abin da iyaye za su ji daɗi, su ji sun gamsu, su gode wa Allah sun haifi ɗa. Wannan shine aikin da yake bin sallah akan lokacinta a wajen daraja, a wajen kima, kamar yadda wannan hadisi ya nuna mana. Ƙultu, ya ce sannan na ce sun ma'ayi, sannan sai wani aiki kuma? Mana ka gaya min na ɗaya, ka gaya min na biyu, to yanzu kuma sai wanne ne zai zama na uku? Ƙala sai ya ce summal jihadu fi sabilillah, sannan sai jihadi saboda Allah. Mana fita yaƙi, a ɗauki makami a je a taryewa musulunci faɗa, a je a yaɗa musulunci a ƙarƙashin inuwar kansakali. Duk da dai ba wannan ba ne kaɗai yake ɗaukar ma'anar jihadi, amma dai matakin farko wannan shine abin da hadisi yake nufi. Duk wani abu da za a ambata to zai biyo bayan wannan ne, ko za a ambace shi ne kiyasan ala hada. Kala, sai ce haddasani bihinna, ya zantar da ni waɗannan abubuwan, ma'ana ya bani labarin su, ya jera min su hakan nan guda uku. Ya ce wala wustazattuhu, da na nemi ya ƙara mun na huɗu har zuwa na biyar har na shida, lazadani, makin Allah da ya ƙara mun. Wannan hadisi Imam al-Albani ya ce hadisi ne ingantacce. Jama'a, dunkule, malam ya buɗe littafinsa da babi mai girma. Babi mai girma shine babin da yake magana akan bin iyaye da kula da haƙƙinsu. Yayan uwa, ko shakka babu in muka duba al'ummar wannan zamani, to fa da yawan mutane sun yi watsi da aiki da wannan hadisi, inda ba duka iyayen ne suke samun biyayya ko kyautatawa ko cikakkiyar kulawa ba, bal inna ma waɗansu iyayen lallaɓa 'ya'yan suke yi. Su ɗin ne ba sa so 'ya'yansu ransu ya ɓaci, amma su 'ya'yan ba su damu ba da iyayen ransu ya ɓaci ko kada ya ɓaci, ko su ji daɗi ko kada su ji daɗi. Allah ta'ala ya kiyaye mu, ya kare mu. Wannan shine hadisi na ɗaya, kuma shine hadisin da malam ya biyo bayan waccan aya da shi. Allah ta'ala muna roƙonka ka ba mu ikon aiki da shi. Hadisi na biyu a ƙarƙashin wannan hadisi, ya kawo hadisi na biyu, ya ce haddasana Adam قال حدثنا شعبة قال حدثنا يعلى بن عطاء عن أبيه عن عبد الله بن عمر قال, daga Abdullahi ɗan Umar ya ce ridar rabbi fi ridal walidain Ko fi ridal walidi, haka lafazin yake. Yace yardar Ubangiji tana nan a ƙarƙashin yardar iyaye. Mana iyayenka sun yarda da kai, lalle za ka sami yardar Ubangiji. Wa sukhtur rabbi fi sukhtul walidain, kuma fushin Ubangiji yana nan a cikin fusa ta iyaye. Wa sukhtur rabbi fi sukhtul walidi, fishin Ubangiji yana nan a cikin fishin iyaye. Ka nemi yarda iyaye, lalle za ka sami yarda Allah. Ka fusa ta iyaye, lalle za ka gamu da fushin Ubangiji. Fushin Ubangiji ko ba wasa ba ne. Duk kaiwa da kawo wadda muke yi, abin da muke so mu cimma shine mu sami yarda Allah. Ya Allah, ka ba mu ikon samun yardarka ta hanyar samun yardar iyayenmu. Allah, ka ba mu ikon gujewa fishinka ta hanyar gujewa fishin iyayenmu. Wannan hadisi, Imam Al-Albani ya ce hadisi ne hasan. Allah ta'ala ya mana albarka, ya ba mu ikon aiki da abin da muka karanta, ya mana jagoranci. Zama na gaba za mu ci gaba insha Allahu ta'ala. Haka za mu ci gaba da bin hadisan da a hankali da a hankali. Fatan mu mu fahimci abin da yake cikin su, mai aiki da su. Wassalamu alaikum